Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai nake ci gaba da karanta littafin nan mai suna Sai da Ke, kashi na 22. Da gudu Musaddiq ke tuƙa motar, tunowa da halin da mahaifinsa ke ciki ta wani ɓangaren kuma saboda yanayin da ya ga Wahida na ƙoƙarin shiga. Wani irin nishi take da ƙarfi tana buɗar baki tamkar wacce numfashinta zai fita daga gangar jikinta. Sai hawaye ke zubowa daga idanuwanta. Juyowa yayi ta gefen kujerar da ke kwance ya ce, "Wace ce ke? Daga ina kike? Meye alaƙar ki da waɗancan da ke bibiyar ki?" Buɗe baki tayi da zummar yi masa magana, kawai sai lumfashinta ya tsaya cak. Lokacin shi kuma ya maida hankalinsa ga titi yana jiran amsar da zata fito daga bakinta. Juyowar da zai yi kenan jin bata amsa mishi ba, ya ga idanuwanta a kakkafe. Sauke kallon gabansa yayi cikin tashin hankali haɗe da miƙo hannunsa ya taɓa ta yana jijjiga ta. "Ke, ke," amma ya ji shiru. Hannunsa mayar ga sitiyarin motar haɗe da sake bata wuta yana furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Kafin ka ce me, cikin mintuna 10 ya isa asibitin. Bai yi fakin da motar ko ina ba sai bakin ƙofar emergency ya fito yana faɗin, "Nurse, nurse." Da gudu suka ƙaraso jiye da ɗan gadon da ke ajiye bakin ƙofar, suka karɓe ta a hannunsa da ya buɗe mota ya fito da ita. Tun kan su idda ƙarasowa, yana ganin an shiga da ita ciki ya koma ya tada motarsa ya nufi amenity ward inda mahaifinsa ke kwance. Yana fitowa ya yi wajen da ya hango uncle ɗinsa a tsaye shi da wani mutum. "Uncle, ina Daddy? Wanda hali yake ciki yanzu?" Ganin yadda ya iso wajen a hargitse cikin tashin hankali ya sa uncle dafa kafaɗarsa haɗe da yin murmushi don ya kwantar masa da hankali ya ce, "Kwantar da hankalinka Musaddiq, mahaifinka ya ji sauƙi sosai, ban jima fitowa ba saboda likitocin da ke duba sa." Wata irin ajiyar zuciya ya yi sannan ya ce, "Alhamdulillah, wallahi uncle na tsorata kar wani abu ya samu Daddy kafin na iso. Wata yarinya na kaɗe akan hanyata ta zuwa, shi yasa na samu wannan tsaikon." "Subhanallahi, to yanzu ina yarinyar, ko can ka baro ta?" "A'a, tana emergency, na zo da ita don ban ga kowa a wajen ba lokacin da abin ya faru sai wasu da ke biyar ta. Kuma da dukkan alamu so suke su cutar da ita, kaga kuwa ba zai yiwu na bar ta ba, duk da dai bata wani ji ciwo ba, amma kuma kafin mu kawo ta ta sume. Allahu akbar, Allah kaɗai ya san ko me take shirin faruwa da ita ka taimake ta, don ba ƙaramin abu ba ne zai sa mace ta fito a daidai wannan lokacin, macen ma ƙaramar yarinya. Ka kyauta sosai Musaddiq da baka gudu ba ka baro ta a hannun azzalumai. Wataƙil ma hakan da yayi Allah ne ya ji tausayin mahaifinka ya ceci rayuwarsa. Yanzu haka an cire masa oxygen ɗin saboda numfashinsa ya daidaita yadda ake buƙata. Likitocin ma da kansu sai dai mamaki ya kama su ganin numfashinsa ya dawo daidai, don a cewar su condition ɗin da ya shiga shine last stage da mai hawan jini ke shiga ya rasa rayuwarsa. Ai Musaddiq, ba kai kaɗai ba, hatta ni kaina sai da na ji tsoron halin da mahaifinka ya shiga, sai gashi cikin iyawar Ubangiji numfashinsa ya dawo." Rungume sa yayi yana sharar hawaye da suka yi masa kwance a fuska haɗe da cewa, "Tabbas faruwar wasu abubuwa a cikin rayuwarmu alkhairi ne uncle, ban yi tsammanin wannan ɗan abun da zai iya zamowa fansa ga rayuwar mahaifina ba, bari na je na duba yarinyar." Ya ƙare maganar tare da sakin uncle ɗin nasa ya nufi emergency. Juyowa yayi haɗe da cewa, "Uncle, tukunyar oxygen ɗin na cikin motar." Ya dawo ya miƙa masa mukullin sannan ya wuce. Yana isa ya samu wata nurse na tambayar ina waɗanda suka kawo mara lafiyar da aka shigo da ita yanzu. Da sauri ya tari gaban tare da cewa, "Gani nan, ko ba wata ƙaramar yarinya ba?" "Eh ita." "Ina kuka je tun ɗazu ana ta neman ku? Ku je ku kawo allurai haɗe da magunguna da za a yi mata amfani da su. Amma kun tafiyar ku, idan kuma aka bar muku mara lafiyar ku ba a kula ba, ku ce jami'an lafiya ba su da mutunci, sun fiye wulaƙanci." Ta faɗa cikin faɗa haɗe da ɓacin rai. "A yi haƙuri, na je wani wurin mara lafiya ne." "Baka ji me ake kiran wurin da shi ba? Emergency fa aka ce. Shi wancan ɗin da ka je dubowa ya fi wannan matar lafiyar da kuka kawo rai a hannun Allah ne? Ai wannan rashin hankali ne gaba ɗaya." Duk da ran Musaddiq ya ɓaci da abun da take faɗa, haka yayi ta bata haƙuri tare da karɓar takardar magunguna da allurar. Ya je ya karɓo ya kawo. Yana tsaye bakin ofis ɗin da ya ga ta shiga yana jiran fitowarta, sai ga wani likita ya fito. Ware ido yayi ganin sa haɗe da bashi hannu suka tafe yana dariya ya ce, "Dr. Musaddiq, kai ne a nan?" "A'a, ni ne Dr. Bilal, ashe nan kake aiki?" Ya faɗa yana dariya don shi har ga Allah ya ma manta cewa shi ɗin likita ne tunda ya dawo ranar da suka kammala jarabawarsu ta ƙarshe, sai yanzu da ya ji Dr. Bilal ya faɗi hakan. Dr. Bilal babban likita ne a ɓangaren yara, wato pediatric, makarantar su ɗaya da shi kuma waje ɗaya suka yi zama, sai dai shi ya bashi shekaru 2 wajen karatu, shine guiding ɗinsa da ke taimaka masa da tutorial ta fannin duk Karatun da aka yi bai gane ba. Haka kuma duk wani taimako shi yake bashi kafin su ƙare. Hatta littafinsa da sauran abubuwan da ya yi amfani da su duka shi ya bawa, don Allah ya matuƙar haɗa jininsa da shi. Tun kwanaki yake son kiransa da ya ji labarin sun ƙare jarabawarsu ta ƙarshe, amma ya ƙi, aiki ya ɗauke masa hankali saboda ƙwazonsa, baya wannan jihar baya waccan jihar don maida hankalinsa da sanin ya kamata. An ce kun ƙare jarabawa ko? To ina jin komai normal, babu wata matsala. Alhamdulillah wallahi, insha Allahu muna sa ran babu wata matsala da zata biyo baya. Dakta, ɗalibanka ne fa. Ni to meye zai bani matsala? Shut up guy, Allah dai ya baku nasara. Kana da patient ne a nan? Eh, ka san daddyn mu ba lafiya, ga kuma yarinyar da na kawo yanzu. Ayya, me ke damunsa? To ka san yanayin abubuwa yanda suke zuwa. Yanzu dai BP ne yake fama da shi har ya samu paralyze a sashensa na hagu. Almost 1 to 2 months kenan muna fama, but alhamdulillah da sauƙi yanzu. To Allah ya ƙara sauƙi, amma ka san wannan ciwon nasa, it is serious problem, sai kun yi haƙuri sosai kuma kuna bashi kulawar da ta dace, musamman wajen kawar masa da dukkan wata damuwa da ke damunsa a rai tukun na magungunan da ake basa da allurai za su yi amfani. Saboda haka don Allah ku kula. Insha Allah. Ina patient ɗin da ka kawo? Ko ita ce a nan da tun ɗazu ake neman waɗanda suka kawo ta? Ya ƙare maganar yana turo ƙofar ofis ɗin. Ɗan leƙawa ya hango Wahida kwance saman gado da ke cikin ofis ɗin daga gefe ya ce, "Eh, ita ce." "Ok, to shiga daga ciki." Saman kujerar da ɗaya da ya taso ya koma ya zauna tare da nuna Musaddiq kujerar da ke gaban tebur ɗin yana cewa ya zauna. Sannan ya kalli nurse ɗin da ke kan Wahida tana saita ruwan da aka ƙara mata ya ce, "Ta karɓi ledar magungunan da ke hannunsa ta yi mata dukkan abin da ya kamata kafin na shigar da bayananta a fayil." Miƙa mata Musaddiq yayi yana kallon ta don ita ce nurse ɗin da ta rufe sa da masifa ɗazu. Ta karɓa tana wani ɗaɗɗaure fuska. Murmushi kawai yayi ya maida hankalinsa ga Dr. Bilal da ya ɗauko takardar da ya fara shigar da bayanan rashin lafiyar Wahida a ciki yana tambayar sa sunanta. Shiru Musaddiq yayi yana tunanin wani suna zai ce a sa mata tunda bai san sunanta ba. Can kamar daga sama jin dakta ya sake jeho masa tambayar ya ce, "Wahida." Don har ga Allah shi bai san sunan da zai sa a sa mata ba tunda bai san ta ba. Kawai sai ya ji sunan Wahidar ya yi masa raɗas. Ra'is, Wahidar yaya Ra'is ɗinsa da Momi ta bashi labari jiya ya faɗo masa a rai, shine ya ce a sa mata Wahida ba don ya san cewa da gaske ita ce Wahidan ba. "Wahida wa?" Dr. Bilal ya faɗa yana ci gaba da rubutu akan fayil ɗin nata. Nan ma dai shiru Musaddiq ya har sai da ya ɗago kai yana kallon sa. "Musaddiq, lafiya kuwa?" "Lafiya lau Dakta. Wahida Ra'is zaka sa." Don shigar da idanuwansa Dr. Bilal yayi yana kallon sa kafin ya ce, "Ka tabbatar da haka?" Yar dariya Musaddiq yayi yana sosa gefen idanunsa ɗaya da yatsa haɗe da cewa, "Insha Allah." Sai da ya gama cike fayil ɗin ya ƙarasa rubuce-rubucen da duk bayanan da ya kamata, sannan ya miƙe ya nufi inda Wahida ke kwance yana yi wa Musaddiq ishara da hannu da ya zo. Tare suka ƙarasa, nurse ɗin ta ajiye gefenta ta ba su waje. Sun jima tsaye a kanta kafin Dr. Bilal ya kalle ta da cewa, "Me ka fahimta na damun patient ɗin nan taka, Dr. Musaddiq?" Sai da yayi dariya sannan ya ɗan ƙara matsawa kusa da Wahida. Cikin ƙwarewa ya shiga yi masa bayani, bai tsaya nan ba har sai da ya faɗi kalolin magunguna da alluran da ya kamata a yi mata amfani da su. Yana gamawa ya sa hannu ya rage gudan ruwan da aka ƙara wa Wahida haɗe da kallon nurse ɗin ya ce, "Gudun ruwan da ke shigarwa ya yi ƙarfi sosai, zai iya yi mata illa musamman a yanayin da take ciki yanzu. Zuciyarta na bugawa da ƙarfi sakamakon firgici da ta yi, don haka dole a kula da yanayin da za a dinga treating ɗinta." Sunkuya kai nurse ɗin ta yi cike da jin kunyar abun da ta yi masa. Shi kuwa Dr. Bilal shiga ya shiga tafa masa haɗe da lanƙayo kafaɗarsa yana faɗin, "Good job Musaddiq, dama I have not doubt with you. Na san kai ɗin na daban ne tun muna makaranta kuma ba za ka taɓa bani kunya ba a duk inda ka shiga. Yanzu bari na ƙara mata allurar bacci saboda ta samu nutsuwa sosai, don alamu sun nuna ba ƙaramin firgici da tsoro take ciki ba. Da ƙyar muka samu ta farfaɗo ɗazun, kuma ko da ta tashi a tsorace take tana ta faman sumbatu. Menene hakan ya faru da ita?" Ya ƙare maganar haɗe da soka sirinjin a jikin ruwan da aka ƙara mata ya tatse ruwan allurar a ciki. Rasa amsar da zai bashi yayi har sai da ya sake jefo masa da wata tambayar tukuna ya ce, "Gaskiya dakta ban sani ba." Dakta ɗan juyowa yayi yana wanke hannuwansa cikin sink ɗin da ke jikin bangon ofis ɗin ya ce, "Kamar ya?"
Eh, ban sani ba, ba sister ɗinka ba ce? Eh, cousin sister na ce. Ina kwance kawai aka kira ni aka ce na zo na kawo ta asibiti ba ta da lafiya, so shine ban san ko me haƙiƙanin abin da ke damunta ba. Ya samu kansa da faɗar haka ba tare da ya san dalili ba. To Allah ya bata lafiya, ina ga insha Allahu zuwa anjima za mu iya sallamar ta, in ya so sai ka ƙara kulawa da ita sosai. Ok doctor, bari na je na duba Daddy idan ya tashi. Oho, to jira ni mu je mana, ni ma na dubo sa ko kuwa. Sai da ya ɗan yi wasu rubuce-rubuce a cikin fayil ɗinta ya ajiye gefe, sannan ya ɗauki card ɗinsa da ke sarƙame yana kallon nurse ɗin da ke gefe tsaye ita ma kamar ruwa ya ci ta ya ce, "Nurse Ruƙayya, ki kula da ita ko da za ta tashi kafin mu dawo, duk da an yi mata allurar bacci." To dakta, ta faɗa a sukwane har lokacin kanta na ƙasa. Muryar Musaddiq ta ji yana cewa, "Mun gode Sister Ruƙayya," sannan suka fice. Ji ta yi tamkar ta nutse cikin ƙasa kafin ta jawo kujera ta zauna, tana ji gaba ɗaya abin da ta yi bata kyauta ba. Ko da suka shiga ɗakin da Daddy yake, sun tadda Momi a ciki ta yi tagumi tana kallon Daddy da yanayinsa har ya soma sauyawa zuwa na majinyaci da ke tsananin jin jiki. Sallamar ta dawo da ita tunaninta da take yi haɗe da amsawa tana kallon Musaddiq, "Ina kwana Momi?" "Lafiya lau Musaddiq, ya jikin Daddy?" "To ai kai za a tambaya," ta faɗa haɗe da kau da kanta daga kallon da take yi masa. Dan sosa ƙeyar kansa yayi don ya fahimci akwai laifin da ya yi mata kafin ya ce, "Momi, ga Dr. Bilal nan, senior na ne a makaranta wanda nake yawan baki labari, ya zo ya duba Daddy da jiki." Cike da kulawa ta juyo cikin sakin fuska tana kallon sa ya ce, "Ina kwana Hajiya, ya mai jikin?" "Lafiya lau dakta, ya mai jikin?" "Alhamdulillah, Allah ya ƙara sauƙi." "Amin ya rabbi, an fa gode sosai, Allah ya yi albarka ya saka da alkhairi." "Amin Hajiya, na gode," ya faɗa tare da ciro kuɗi a aljihunsa masu yawa ya ajiye a gefen gadon sannan ya fice. Mami na yi masa godiya haɗe da sa masa albarka. Bayan sa Musaddiq ya bi, shi ma yana yi masa godiya ya ce, "Shut up guy. A gaskiya Daddy na jin jiki sosai, ya kamata ku bincike sa ku ji me yake damunsa haka, ku yi ƙoƙarin magance masa shi. Matsalar ɗaya ce Dr. Bilal, kuma muna ƙoƙarin magance ta insha Allahu da ya fi gaskiya." Sun jima suna tattaunawa akan yanayin ciwon da na Daddy kafin su yi sallama. Durƙushe ya yi a gaban Momi yana faɗin, "Ina tuba bisa dukkan wani laifi da na yi miki cikin sani ko rashin sani, don Allah ki yafe min mahaifiyata." Gefen fuskarsa ta ɗora hannuwanta haɗe da cewa, "Haba Musaddiq, ta yaya yarona zai fita tun ƙarfe 4 na asuba akan idona ba tare da ya sanar da ni dalilinsa na yin hakan ba, kuma a ce hankalina ba zai tashi ba? Na yi kiran wayoyinka duka amma ka ƙi ɗagawa, shi yasa hankalina ya kasa kwantawa. Da aka yi sallar asuba bayan yara sun tafi makaranta na yo asibitin don na san ko ma meye ba zai wuce a nan ɗin ba. Ki yi haƙuri Momi, hankalina ne ya tashi kuma bana son na tayar miki da hankali ke ma, shi yasa ban faɗa miki ba. Wayoyina ma kuma duk suna gida na baro su, shine dalilin da yasa kika ga ban ɗaga ba. Duk da haka dai koma meye ai ya kamata ka sanar da ni duk abin da zaka iya handling da kanka, ka san nima zan iya fiye da haka. Kar ka sake yi min haka saboda ba zan iya jurewa ba. Hankalina zai fi tashi fiye da ka sanar da ni abin da ke faruwa." "Shikenan Momi na, ba zan ƙara ba insha Allahu. Ko kai fa yanzu ya jikin yarinyar da ka kaɗe? In ji da sauƙi." "Momi, wa ya faɗa miki daga zuwanki?" "Uncle ɗinka ne mana, shi ya faɗa mini komai." "Wato shi ma ɗin baka yi niyyar sanar da ni komai ba ko?" "A'a, na so na yi ai sai an nutsu yarinyar ta farfaɗo sai na faɗa miki. Ki yi haƙuri, ai na ce ba zan ƙara ba ko. Ubangiji ya sawwaƙe ya kuma tsare gaba." "Amin Momi. Tashi mu je sai na duba ta ko." "To Momi, bari uncle ya dawo, kar mu bar Daddy shi kaɗai." Yana rufe baki suka ga bakin Daddy na motsi. Magana yake yi amma ba ta fita har sai da suka ƙarasa kunnuwansu. A hankali suka ji can ƙasa ƙasa yana faɗin, "Ra'is, Ra'is." Kallon juna suka yi shi da Momi. Nan da nan take idanuwanta suka sauya, ta koma ta zauna inda take daidai. Jin yana kiran sunansa ya sa ta ce wa Musaddiq, "Ka amsa mana," tare da goge hawayen da suka zubo mata ta riƙo hannun Daddy. Musaddiq yayi tare da cewa, "Na'am Daddy," kamar yadda mafiya lokuta Ra'is ke kiransa da shi, don da wuya ka ji ya kira Daddy kamar yadda ƴan uwan nasa ke kiransa, sai dai ka ji ya ce Dad. Ai kuwa kamar jira Daddy yake ya kama hannunsa ya riƙe sosai yana maganganu da ba sa jin komai yake faɗa. Daidai lokacin uncle ya dawo, ya je ya kira likita ya zo ya sake yi masa allurar bacci, sannan aka samu yayi shiru. Zare hannuwansa Musaddiq yayi daga cikin nasa sannan ya shiga rarrashin Momi da ke sharar ƙwalla haɗe da bata magana. Shi da uncle sun jima zaune kafin ya ce, "Mu je ki gano yarinyar ko Momi?" "To," ta faɗa haɗe da miƙewa tana kallon Daddy. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta bi bayansa ganin ya fice daga ɗakin suka nufi emergency. Shi kuma uncle ya koma kujerar da ta tashi.
Ya zauna.